Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ko cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau. Za ka iya ka je ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa rubutu, ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.
Wato Malam Shitu.
Ya ahe.
Abin da zaka na ce da kai mu zo mu zauna nan.
Gaskiya ne.
Saboda halin da nake ciki. Gaskiya fi sabilillahi Malam Shitu, tunda matata Karima ta fita.
Gaskiya.
Ni ba ban da sukuni.
Na ga alama wallah, na sani.
Cikin damuwa nake, ba kwanciyar rai, kullum ni ina ta tunane tunane. Da haka na ce to lalle Malam Shitu, a matsayin ka na makwabci, kai ne wanda zan wakilta.
Gaskiya.
Da Allah ka shige mun gaba, ka je ka sami iyayen yarinyar nan.
Sosai.
Ku yi magana da mahaifinta da Allah duk yanda za a yi.
To.
Ta dawo gidana. To ni dai a samu da Allah da Annabi a ba zuciya haƙuri yarinyar nan ta dawo.
Gaskiya ne.
To wannan shine abin da
Gaskiya ne. To ai ya ahi. Ita Karimatu ɗin ga wani tsotsai ne na kaddara har ya same ta har ta ɗora yin haka haka har aka kai ga haka.
Allah sarki.
Saboda mai daraja, mai li'ima, mai muhibba irin ka, duk wanda kowa same ka ya dace. To ita da yake alamun rashin rabo sai zan ta ɗora yin wasu abubuwa waɗanda za su fusata ka a kai ga haka. To in Allah ya sa tana da rabo, zuwa nika in faɗa ma ubanta, don shi ma yanzu haka uban nata ran shi ɓace yake ganin ta gida.
Allah sarki.
Ga wata dai Allah ya yi ka.
To ka gani. To ka gani.
Sai dai ina biyawa in gaida tsohuwa, saboda tun lokacin da matata ta rasu, to ita tana ta lallashi na, tana bani hankuri na in yi hankuri.
Allah sarki.
In yi hankuri, komai wucewa ya.
Da Allah in ka je ka ce ina gaishe.
Dama akwai nasihohin da ta kai mini.
Allah sarki.
To yau in na dawo zan yi maka ɗaya daga cikin waɗanda.
To.
To sai na zo ka ƙara faɗa min rabbana atina.
Eh.
Ka iya min da ita.
Kwarai da gaske.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salamu.
Allah ta kamala.
Lafiya kalau.
Barka dai.
Lafiya lau.
Lafiya lau. Baka gane ni ba ko?
Na dai so in gane fuskar amma to.
Ito. Wannan makwabcin ya aki mijin Karima?
To, kai ne wadda matarka ta rasu kwanaki.
Eh, ni na.
Allahu akbar. Allah ya ji kanta.
Amin ya Allah.
Allah ya ji kanta.
To shi ya aiko ni bisa ga kuma abin da na sani. To gaskiya Allah wannan ɓoye Allah duniya ga in an kai takarar hankuri to ita ka ta dai.
Ko?
Ah! Ai mu da a cikin gidan mu ɗaya na san abin da ake ciki. Shi ashe kullun da za ka wa namiji kana mace shi.
A wane mutum, ai daban-daban ne.
To saboda ƙosan rogo da ya shirye-shirye na da kulli ya dibe ta nan ne ya buge ta kihe gindin turmi. Na zo na tashe ta nace kai ba a haka do Allah. Da ya hasalar da ni sai da na tuɓe taguwa ta ce kai in waɗa kaka ji ni namiji nake mu yi. Ko ɗewa ta kana raga mata.
Gaskiya. Duk sa'ad da ta zo mana da zance irin wannan sai mu ce ƙarya take.
Shaidar duniya ita ta lahira.
Haka yake.
Haka abin yake wata kaji na haɗi.
To.
Yanzu ni dai hakkin makwabtaka ya izo ni in ban haɗi ba ƙasa bane tsaka bane.
Eh, a to kai da kuke gida ɗaya, ai kai zaka san abin sama da kowa. Kuma ku dama na shehu ai dan gaskiya aka san ku.
Yanzu yaushe nika ce mai za a mai kai da ita?
A yo, magana komai ai magana gama ta riga ta gama. Yarinya ma ta kammala iddata.
To sai in faɗa mai tattali goro.
A'a, magana komai nan fa babu shi fa, ban ga alama sa ba. Wani waje ma za a daura mata aure.
A'a to kada ya ga kamar cewa dai baka abin gaba wadda dattakon ka yake ka tsare ka a ɗarma musu armen. Allah shi in an ɗarma musu armen in za a kai ta sai a samu bandeji da aidin a haɗa a tafi da shi.
Abin da za a yi yanzu ka tafi bayan kwana 2 sai ka dawo ka ji wadda ake ciki.
To haka yayi. Yayi Allah baka lada.
Allah da iko yake.
Ba za ki je ko ina ba.
Kamar ya zaki ce ba zan tafi ba? In na zauna cikin gidan da na zauna me za mu ci?
Kar fa ki manta, tun da mahaifina ya faɗi ya mutu ba wani mutumi da yake taimaka mana komai cikin garin, saboda haka ni ne ma zan tafi, don Allah ki saki.
Ba jari ne da ke ba, Bilkisu. Saboda haka Bilkisu.
Subhanallah, subhanallah. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Menene haka? Fi sabilillahi. Yanzu ke saboda Allah ku rinka jayayya da ainihin mahaifiyarki tana ainihin shaida miki cewa kar ki tafi, kar ki tafi watsewa. Wallahi tallahi idan biki ji magana ta ba, ba za ki ga daidai ba.
Ba ruwanka.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma abin da zai same ni sai na tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. A'a, a'a. Ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kenan shikenan mu yanzu kenan mun shiga matsayin talaucin da har za a ce yarinya za ta iya fizge jaka daga gaban mahaifiyarta ta shiga gari wani watsewa ko wani al'amari haka. Eh, lalle ya kamata shugabanni su ji tsoron Allah. Wallahi shugabanni su ji tsoron Allah. Subhanallahi. A ba zan bi hanya ɗaya da ainihin mai tafiya neman nan ba.
Larai, ashe abin da Karimatu ta gaya mana akan ya aki gaskiya ne?
A ina ka gano abin da Karimatu ta faɗa gaskiya ne, mai gida?
Wanda suka zauna gida ɗaya shi ya turo akan ya zo ya bani haƙuri. To shi ne ya yi min bayani dalla dalla har abin da yarinyar nan bata faɗa ba ma. To shi ya yi bayani. Daka ba abin da ya rufa min ya gaya min.
Tun da ka ji haka kuwa ya aikata wanda suke gida ɗaya da shi ya faɗa, ai abin ya kasance.
Ai na ga alama. Dan kin san Sakkwatawa ba sa munafurci. Shi isa ya faɗa min gaskiya, kuma wallahi na yaba da hankalinsa. Kawai ina ganin idan ya dawo zan ba shi Karimata.
Malam, kana ganin aka yi haka ba wata matsala, gidansu ɗaya ba. Kuma ba zai zo ya ce an masa yankan baya ba.
Kar dai na tuya na manta da albasa. Karimatu, kin ji dai hukuncin da na yanke, ga abin da ni na faɗa. Yaya?
Baba, ai wannan mutumin mutumin kirki ne. Ya sha karɓa ta a wurin sa yana duka, kuma shi kaɗai ne yake gaya masa gaskiya ya ji. Baba, duk abin da ka zaɓa min, ni mai biyayya ce a gare shi. Fata na Allah isa hakan shine mafi alkhairi.
Alhamdulillah. Allah ya yi miki albarka. Tashi je ki.
Ni dai malam ya na ga kaman akwai matsala.
Ke dai ki yi addu'a Allah ya sanya alkhairi. Ki kai yarki inda za a riƙe ta da gaskiya, hankalinki ya kwanta.
Allah ya zaɓar da abin da zai fi zama alheri a gare mu du.
Kawai. Wannan shine.
Ku ƙara min, ku ɗora min, zan kai in dawo. Ku ɗora min, ku ƙara, zan kai in dawo. Ɗora min, bari in kai in dawo.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ya muallim. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Ah.
To me za ka ƙara kuma?
Bismillah ne, bismillah. Wallahi ya aiki mafarki ne ina da ku.
Dako?
Eh. Ina cewa a ƙara a ɗora.
Malaka ya muallim, malaka ya muallim. Ai bai kamata a ce kai kamar kai yanzu kana mafarkin dako ba saboda Allah.
Gaskiya ne. Daga ina kenan haka ya aiki haka?
To, musamman da ya muallim, ni dai kawai gurinka na taho musamman domin ganawa da kai.
Ya aiki akwai ka da zumunci.
To ya za a yi, alhamdulillah.
Akwai ka da zumunci.
Alhamdulillah.
Na'am.
Wato ina so ne ainihin in yi maka wato ainihin bushara.
Na'am.
Eh. Wato matata Karima ita ce za ta dawo.
Allahu akbar.
Na tura makwabci na Malam Shitu ya je ya samu mahaifinta.
Eh.
Ya taushe shi ya bashi haƙuri.
Na'am.
Domin a samu a dawo min da mai ɗaki na.
Allahu
To kaji abin da na zo in sanar da kai.
Allahu akbar. To daman ya aki. In ba dai an ce mai dokar bacci na bigewa da gyangyaɗi ba, kai fa mai hani ne ga wannan mummunan aiki.
Na'am.
Mai hani ne daga saki.
Na'am.
Kuma ka zo ka aikata saki.
Ya muallim, akasi aka samu.
Gaskiya ne.
Eh, kuskure ne akasi aka samu.
Gaskiya ne.
Amma yanzu ba haka ba.
Na'am.
Menene ainihin abin da ya kamata mu sayo domin mu samu mu zo mu tare ta in an ta shigo gida ba ta shigo haka ba?
Gaskiya.
Eh, ta zo ta tarar da cewa an shirya mata ainihin kayan alatu.
Eh, kamar tsamiya saboda yin kunu ko?
Tsamiya? Tsamiya kuma mene tsamiya?
A ce fa ango ne kai yau ko?
Yawa.
Allahu akbar.
To shine magana da
Eh, to gaskiya ya kamata a ce an so abubuwan sanyi.
Yawa.
Da ɗan kayan marmari irin su gurji, su gwanda, su abarba ko? Da ya kuma dakwale ko?
Na kaji ba?
Ne dakwalen kaji.
Eh, wannan to yana yayi daidai.
Eh, irin kayan maiko da mayamaye da ƴan turarika na fesa.
Turare ba ainihin to alhamdulillah. Wannan dai shine abin da ainihin za a yi.
Na'am.
Amma ni a wajena ina ganin wannan yayi kaɗan.
Ko?
Eh, za mu ainihin ƙara da abin da ya kamata mu ƙara. In so sai mu shirya duk abin da za mu shirya kurin sai a sauƙi amarya.
Alhamdulillah.
Ji na nake yadda ka san sabon ango.
Allahu akbar.
Al'arus. Eh, cikakken al'arus.
Na'am.
Domin ni ina jina kamar makwabcin Abu Digim.
Na'am.
Wato ban taɓa sanin cewa in ka rabu da mace ba ka da sauran nishaɗi da walwala ba tukuna sai a wannan lokacin.
Allahu akbar.
Eh, yanzu na gane haka.
Allahu To ya aki dama ai kai ka san daɗin wannan abu.
To gashi ko za ta dawo.
Ni kan da ban taɓa yin wannan aure ba.
Allahu
Ai ban san yadda al'amarin yake ba.
To ya mu'allim, babbar shawara ta gare ka dai ka samu kai ga yin auren nan.
Ko?
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ka bar ainihin fa'ida mai yawa tana wuce ka.
Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ainihin wato ana ganin ka a ƙasar Hausa a matsayin goro ko tuzuru.
Na'am.
Ga shekaru suna ta ƙaruwa suna hauhawa.
Na'am.
Amma kai baka tunanin ma yadda ya kamata kai auren nan, kurin shikenan ka saki jikinka.
Amma shi auren nan ai da mai ina so.
Na'am.
Ba wai so ne ba na yi ba. Wani dalili ne wanda ni na san shi ya hana ni yin auren nan.
Allahu akbar.
Amma idan ranar aure na ta kama aka yi aure.
Na'am.
To na yi maka imani sai an mana waƙar nan irin tamu.
Allahu akbar.
Eh, al-arus wal aris jalan nasafa.
Nasafa.
Eh.
To ba wannan za mu ɗauka ba.
Na'am. Malihiya malfus.
To, Na'am, na'am.
amma manfus. Aya ce.
To.
Alfus.
Na'am.
Abu ne wanda yake a cikin Hausa.
Eh.
Mutumin da bai da kokobo.
To malqus fa?
Alqus, yawwa.
To shine nake bara.
Na'am, alqus.
Ya hal malqus.
Ka shiga ɗaki ku yi kus.
Wa bil biladi kus.
A cikin gari kun yi kus.
Malhiya wal kus.
A nan kuna kus.
Mushakila.
Babu.
Mushakila.
Babu.
Malhiya raka kus. To shine abin da shi ne.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwarai kuwa.
Assalamu alaikum. An zo lafiya?
Nu alaikum. Lafiya lau.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
To ma Yanzu kake tafe?
Lafiya lau. Dama na kwanda cewa yau tun da suwa in yau sabko. Yace in taho ne.
Wato Malam Shitu, mun riga mun gama shawara, ni na yanke hukunci.
To.
Ba za ta koma ba.
Asha asha.
Ba za ta koma gidansa ba. Domin dama Hausawa sun ce da muguwar rawa.
Eh, gwamma ƙin tashi.
To ko ta koma ma abin da aka yi baya shi za a maimaita. Kawai gara ya nemi wata ya aura.
To, dai ba mai gida Musa. Wanga karo in ni koma na yi alƙawalin yi mai magana ya sabkar da zuciyar shi a yi abin ga. Saboda ba daidai na a ce an taho gare ka bi ɗawar ga alfarma ya zan an kasa yanta ba. Ni zan yi mai magana.
A'a, ai ba sai kai masa faɗa ba, an riga an gama magana, ni na fitar mata ma da miji. Kuma ba wani ne mijin nan ba ma, Malam Shitu, kai ne.
Ah, ni?
A komai ne ya jawo maka ba. Kyawawan halayenka ne suka jawo maka da gaskiyarka. Kuma wannan abu zai zame maka alheri.
Yanzu ni abin da ɗaya na kawo gudu ya ga laihina mutane su ɗora zagi na akan wani.
Malam Shitu, maganar nan fa haka za a yi ta. Saboda mutum da halinsa, raba ɗan adam da halinsa sai Allah.
Wani lokaci ji ne kai, wani lokaci kuma ni ka gani. Amma dai.
Wa alaikum salam. Karimatu. Lafiya kalau, yauwa. To dawo daga nan. Gashi nan sai ku an tattauna. Malam Shitu. To Ubangiji Allah ya mana jagora.
Amin ya Allah.
Hakan fa za a yi.
To.
Bismillah.
Yawa, ina kwana? An tashi lahiya? Lahiya lau. Lahiya lau. To ni ba ni da masaniya Allah ya haɗa ni da babbar kyauta ashe. Gaske waton akwai lokacin da shi ya aki yayi wata magana ya ce Allah ya haɗa ni da wadda ta gari a sha buki. To ashe ya yi
Addu'arsa ce kawai ta karɓu.
Addu'ar shi ta karɓu.
Ai ba wani abu ne yasa baba yanke wannan hukuncin ba. Ganin cewa zaka iya riƙe amana.
Gaskiya.
Yawwa, to shi yasa yanke wannan hukunci, kar ka damu.
To
Kyawawan halayenka su suka ja haka.
Ba shakka, to ni dai yanzu wanga abu ya yi min daɗi ƙwarai da gaske, kuma na ji daɗin haka. Saboda hakan ga yanzu ta hiya ni kai dama za ni biya in gaida mahaifiyata, da nan sai in haɗa mata wanga abu ta ƙara addu'a abin ga ya tabbata.
In ka je ni ma ka ce ina gaishe ta kafin in zo da.
To na gode fa.
To ba komi, ba komi, yawa. To masha Allah. Sai na dawo. Amma irin sakamakon da na samu, to raina ya ɓaci game da haka. Ya ahi wanga ba laihin kowa ba ne, laihin ka. Saurin hushi. Ya zan kai baka iya haɗe abu in ya abu. Kuma ita mace baka aza kujera ka zauna ka faɗi ta faɗi sai wani abu ya shigo.
Haka ne.
To gaskiya irin abubuwan da na jiya abin nan sai Allah. Saboda duk an ga laihinka, kowa ya ji irin abubuwan da kaka yi dami dami. Ya ce to ni dai gida guda muke amma ban taɓa gani ba. An ka ce to yanzu dai albarka ka kai shi ittu, albarka ka kai shi ittu. Saboda sun san muhibbar gidanmu, don sun bi sarsalata na sun san asiri.
Allah sarki, Allah.
Sun ka bi sarsalan nan, sun ka ce to albarka alfarmar gidanmu kai ma an yi maka. Akwai wani sauri ba gudu ba. Uban ya ce shekaran jiya ran Talata ran nan ta cika kwanakinta na idda.
na To
ba wai maganar ta dawo akai ba.
Na.
Ga ka'ida arme in mace ta cika idda to sai an ɗarma mata arme inda tsohon miji wanda bai saki uku ba, tunda ɗaya ita ɗaya na ta
Na.
Inda wani. Saboda haka nace musu kai wannan ba komi.
To shikenan.
Za a zaka a faɗa maka ka kawo goro da sadaki a ɗarma.
A ɗaura aure ba?
Eh.
To shikenan. To amma maganar kuɗin da ke yanzu kamar nawa ya kamata ce an kai?
Allah ya sa ga ka tunda an sabu ya wuce 50,000. Da ka ba da 50,000 ai ba wani abu na ba. Sai ko ɗan kwandon goro ko? Ko kana haɗa da dabino. Ko me ka gani ko yayi yawa?
Ba wai yayi yawa ba ne. Wato abin da nake gani ni gani nake yadda kasancewa ta dawo ko ba haka nake ji a raina. Amma dai tunda abin ya zama haka ne ni zan bayar 50,000 din.
To masha Allah.
Zan bayar.
To.
Eh, in Allah ya da zan bayar.
To masha zan koma in gaida tsohuwa ta kamar yadda A in Allah
To shikenan. Yana ce ina gaishe. sai ka dawo.
Salamu alaikum. Tsohuwa. Ina kwana? Lahiya lau. Lahiya lau wallahi. Komi lahiya lau ne ko? Ai shi na nace bari in taho in gaishe ki.
Ka biya ka duba mai jiki? Ka san na gaya maka bata ji daɗi.
A'a, na zo na gani da sauƙi.
Yawwa to.
Na zo na gani da sauƙi. Komi lahiya lau. Ille dama ai abin da Allah lura yanayin abincin da taka ci ne shi abbai amshe ta ba.
Allah sarki.
Shi yanzu ita da ba lahiya ina saman bita ɗin nan da kika kai mata kwanaki. Ci ne fa ta yi. Abin da ka zama danko cikin zuciya ga tsohi.
To me za a ci? Abincin ne duk babu na daɗin duk ya ƙare yanzu sai kama kama yi tsarkin maza.
Magana dai ni taho da ita biyu, magana biyu.
To.
Guda dai kwanakin in ki ga na yi tafiya wani gari to sai na yi wata 3 ban dawo ba. Saboda ina son in zo can a yi min wankan injin saboda nan ne mahassara yan adawa ana suka ta uwar kafara kai ga kanan kamar dan bakin tukunya.
A kuma farar tukunya tana fidda bakin.
To haka ne ce in ba jahilci ba.
To me kai ma daka ta wa'annan?
To Inda ka ga mutum yana shige mahanci masallaci faɗan tamani ya ce na haka.
nawa aka yi? Kai da Allah rabu da shi kuma wannan kai ma ka san ai an sha hauka a nono.
To jahili na da.
Jahilci ko ya fi hauka wuyan magani.
Gaskiya.
Magana ta biyu.
Magana ta biyu. Aure zani.
Aure?
Aure zani.
Na ji daɗin wannan al'amari.
Wallahi.
Dama ina ta zuci zuci na ce shi yanzu wannan yaron ba zai samu ya lallaba ya aure ba. Ina ta so in maka zancen nan kuma dai sai nake ɗan ɗaga maka ƙafa. To amma ni kaina yanzu na ji daɗin wani al'amari naka, ni ma kaga idan ka samu kai auren ni ma sai ka ci gaba da taya ni da addu'a Allah ya kawo min ni ma ɗan daidai da ni. Ni ma sai a tattara da a rufa da buzuma ta malami ta yi cikin shi.
Ki mi?
Auren.
A'a gaskiya tsohuwa goro ya riƙe. Yanzu abin da ɗaya ya rage miki a aljanna. Ki zo cikin aljanna ga mijinki in yau kika son miji in waɗancan tsohin da na abin ga kuma duk wanda kika so ga sunan Allah baki ya kai.
Ako na duniya ma ban kare shi ba. To so kake yi yanzu in mutu a rasa wanda zai kama kaina ya sa a cikin kabari? Ai kai ma ka so a ce ga mijinta ya kama kanta ya saka a cikin kabari.
Ba na tashi a layin marasa aure ba ko?
Ba arme ainihin ce abba ayi ba, abinda aka wa gudu wurin lalabe lalabe ki armo shago. Mai ya ɗora kimtsaki bakin ciki na jiki na kuka ina waje.
Allah ya kiyaye.
To kuma gaskiya na.
Yawwa.
Yanzu abinda za a yi dai, to na ji wa ga magana taki tunda sunnan manzon Allah ta ni ban bata ta, tunda ban gadi bata sunna ba gare ku.
Gaskiya.
Saboda hakan ga na tsaya nan, Ubangiji Allah ya sa a dace da alheri.
Amin.
Allah ya sa a dace da alheri.
Ubansa.
Allah ya sa a dace da alheri.
Yawwa, amin amin. To amma da ka ta hanzari ba gudu ba. Ka tanadi sadaki?
Na kammala komi.
Yawwa, na nawa?
50,000 na aje su da na an baya an gama komi.
Na kwa ji daɗin wannan.
Kuma don ɗaya ka in nuna ba ɗan maciyata nake ba, duk da ko da yake wanga an ba na farko na ba, amma duk da haka na sai da na yi riga an ganci.
Ya to dama mana abu da angwanci ba riga. Wallahi yayi kyau. Na ji daɗi, na ji daɗi, Allah ya sa yin na Allah.
To ni ko maza ne.
To yanzu in za ka tafi ka biya ka ce mata ina ce mata ya jiki ya jiki, saboda bayan ne ni ma yau na ji ya motsa min.
Shin don Allah ke ta cika da dai ƴar tsohuwan nan, ƴar tsohuwan nan, shin ta yi ta tahiya?
A'a, ni ina son a bata.
To ji ba fa. Manga ita abbabbaku. Tamani tana bi mata. Kandan ɗan ƙoƙo tana bi mata, ke kina biya.
Eh.
To ai ya isa ta yi ta tahiya ta kwashe sharar ta wuce.
A'a, ni ina son a bata, gara ni na tafi ita ta zauna.
Ai shi na da ni mata wannan magana ta ce kai jika ba ɗa ba. Kaka ta ta, kaka ta ta.
Kai kai ni ma na samu ne. Lallaɓa a ƙarasa juna. Ma ina zan zauna. Ina ganin su tage suna wuce bayan layi. Wata ran aje a tsallakon katanga.
Malam Umaru, ai ni ina ta sallama ciki.
Ya aki.
Sa ta ce da ni, ta ce da ni ai ka fita.
Ina bakin kasuwa.
Can na fada mai.
Wari kuwa.
To abin da yasa kaga ina cewa lalle bari in je in tare ka.
Eh.
Ina so ne in maka wani bayani.
Eh.
Ka san wato ina ta shirye-shirye na dawowa da matata Karimatu.
Alhamdulillah, da kyau.
Yawwa. To nake son da Allah da kai da Malam Shitu.
Eh.
A matsayin ku na makwabta na kusa.
Kwarai kuwa.
Ku za ku shige gaba ku je ku karɓo min auren na adamun da matata.
Alhamdulillah.
Eh.
Alhamdulillah.
Eh.
Wannan abu yayi daidai.
Yawwa, na riga na bar Malam Shitu komai.
Yawwa, abin da na tambaya kenan ce amma masa komai a hannunsa?
Na ba masa komai.
To an gama insha Allah.
Mun yi magana da abokina muallimin tun da shi tun daga ku makwabta.
Eh.
To ku za ku ja daga ma a ce abin da za a yi.
An gama in Allah yadda.
Eh.
Ba wani abu.
Yawwa.
In Allah yadda.
Ni sai na dawo.
Allah rufa asiri.
Amin amin.
A dai lafiya.
Sai na dawo.
Madalla.
To madalla.
Allah rufa asiri. Madalla.
Wa bai zo ba.
Da gangamin mutanen tasa.
Gaskiya, gaskiya, to ni kan yayi muna kara.
A ya zo yayi kara.
Gaskiya.
To amma ni me ya kamata? Da Allah kunne na ya ji min wani abu. Wajen ɗaurin auren nan.
Eh.
Maimakon a ɗaura da sunan ya aki.
Eh.
Kuma me kai sunanka aka ɗaura da kai?
A'a. Mallan kundi ka san shi ya ɗar ma'alman ga kuma bakin halshe ne tuwa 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 yake, kowa na jin abin da ya ce. Yace shi'itu walin ya aki ya kawo sadaki na Karima.
20,000?
20,000.
To ai sunanka aka ɗaura, aka ɗaura aka
A'a a'a, to baka ji sosai.
Ya bani ji sosai. Ina kunnen ka kai baka ji abin da ma masu sanarwa.
Shin mu koma ka tambayo in wata jayayya?
A wallahi na tuba. Kawai dai ji ne ba daidai ko na ji ba daidai ba kenan.
Kai da shi an kaɗar ma ya aki ni luwali nake.
Allah sarki.
Yanzu ma ni mu koma gida in lema kayan taron amarya in tanya shi wurin. Alhaji ya aki.
An kafa an ɗare gaba ɗaya. Ya aki.
Ai tare hanya ne.
To da ba sai a bari sai mun ƙaraso mu haɗa gida.
Shin ya aki, abin da naka tambaya. Shin baya ga sanarwar rediyo da wannan yayi, shin an yi ta talabijin halar?
To wannan da aikin muallim ne.
Ni abin da ya ban mamaki, jama'a daga nesa.
Kai yanzu ko ta haya suka yi komi gudu ba a kai gida ba.
Ye?
An tara jama'a.
Alhamdulillah.
Kuma ya aki.
Na'am.
Ka gode wa Allah. Ba ka da masoyi da ya wuce.
Lalle.
Masoyin ka ne, mu ma masoyin ka ne. Amma wannan shi ne gaba. Shiga iki, shiga ya fita, shiga ya fita. Kai sai da ba ka yi Eh.
To ai baka ji ba. San kira. Da ce ina shi itun ya aki ni ce gani.
Kai alhamdulillah.
An yi abu lafiya.
To Allah ya saka mana.
Amin ya Allah. An ce ina mota in ji kawunta, kawun amarya.
Na'am.
Ina mota mu taho da amarya, ni ce a'a. Al'adar da duk aka yi ga gari a bita. A bari har da daddare, tun da daddare aka.
Da an ce gaba ɗaya ku Allahu akbar.
Mu taho da ita. Mun ka ce a'a.
Nagode. Nagode. Na'am.
Magana rigar da nace maka don ranar taron amarya da daddare. Mu zo mu tanya ka murna.
Kaga da hankalinka.
To.
Yanzu nan wajen mu'allim zan tafi.
Yawwa.
Da rigar da ni zan sa. Da wacce shi zai sa.
Yawwa.
Da kayan sayan baki. Komai da hannunsa.
To masha Allah.
In na je yanzu.
To.
Sai a turo yaro ya taka rigar sai a turo ita.
Abu yayi kyau.
To madalla.
Abu yayi kyau.
To yanzu gida kuka nufa kenan?
A gida zamuna.
To wai ni ina mabaru. Wai na zama ango.
Ah. Ya ka. Ai sai ma in dare yayi.
Allahu akbar.
Allah wallahi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Gashi na to na yi mana bayani. Muna jira. Ba shi. Lafiya lau.
Barka.
Ina gajiya.
Lafiya Kai, kai, kai.
Lafiya lau.
Ba taɓa harkar da an ga taro irin wanga ba.
Allahu akbar.
Wai!
Allah ya saka mana alheri.
Amin.
Allah ya saka mana alheri.
Amin. Wato babu abin da ni ji daɗi.
Na'am.
Suturta da kai cikin mutane wallahi kowa ne ya ka gani.
Allahu akbar.
Ai murya ta shaƙe saboda jama'a.
To su yanzu shin ita amarya muna ta jira tun da ga kayan sayan baki mun zo da shi ba ga kawo amarya ba kuma.
Amarya ka Ai ina ganin
Ga kaji.
Eh.
Ina ganin Eh to ai amarya ai ba su cikin ba.
Shi ne muke jira. To yawa.
Kada kusa.
To ai kusa.
Yawa. Ah, subhanallah ga amarya. Bismillah.
Wai to ce ya haka? Ɗakin ta?
Eh.
Ɗakin ta?
Eh.
Yi zama da amana.
Ta ban gane ba.
Ban yi zato ba.
Shin tsaya ka in yi maka tuwa da tuwankin ɗan kalon gulbi. Da ni zo ni hannun ta goro da sadaki ga 'yan uwanta. Sai liman ya ce ni sunan ango ni ce ya aki.
Ni ne.
To shi ko yana tunanin da ya haya aka ce min ya ce ya yi haishi. Ni ce to sai an kaɗar mu.
A ban gane ba kamar ka ɗaura kai.
Da ni.
Baka da hankali?
Kai shi to.
To sai dai liman abai da hankali.
Kai baka da hankali. Wannan cin amana ne. Me haka?
Ba ni son nuni ba. Ba za ta za ba son nuni.
A kai a kai subhanallah.
Ina zuwa.
Subhanallah ya
Ina zuwa.
Kan ya kan ni zai nuni na.
To haka ake yi.
Kan ni zai nuni na.
Ya kuma ana farin ciki. Ana farin ciki an haɗu. To mu za a za a yi Da annabi.
Ya don Allah. Shin ni na aiko ma kaina alheri ko Allah ya aiko min?
Wannan wulakanci.
Wulakanci aka yi min.
Kai kuma yaya kana ango irin wannan zaka abin nan?
Wani irin ango tana ɗakin sa matsiyaci tana ɗakin sa. Tana ɗakin sa.
Ɗakin wa?
Gashi ɗakin sa.
Tana nan.
Ka ji ko?
Ka gani. Ban gane ɗakin.
Tambaye shi.
Ya Ya maka da kai.
Tambaye shi.
Ya da mun kai da kai ko? An na zo na gabatar da komi da komi ga ɗan ma'alimi.
To.
Liman ko mi ya gani sai ya ce to ya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Eh?
Wannan masifa haka tsakar dare. Yanzu don Allah don Annabi kai ka kyauta a tsakaninka da makocinka. Ka ci irin wannan bakar amana haka.
Yanzu shi ta saboda Allah kana musulmi ka je ka ci mutuncin mutum a daura maka aure da matarsa.
To lokacin gurin ɗaurin aro ma malam ya fi. Ina cewa shi to na ji liman yana cewa kamar shi to.
Ka ji ko?
Ya ce a ba shi
Ka ji ko?
Ya shi ya ce.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Kuma Yan uwanta.
Naira 50,000. Haka na ɗauka na baba.
To ƴan uwanta sun ka taru
Ya cinye mun 50,000 ɗina kuma ya aure mu.
Cewa an kai an raga min in ba da 20,000.
Yanzu kai 50,000 ya baka amma ka bashi 20,000.
To ban aji abin san shinkafa.
Ka san ita asara, ita asara.
Ko haka ne nika ka amarya gida na ba. A ce maciyaci.
Ka san ita asara takan mamato ciki.
To kaddara wannan abun a shafa zuciya ruwa. A yi haƙuri.
A haba malam Umaru. Haba malam Umaru. Malam Umaru.
Mu je mu.
Ni wallahi ba na shi ne saboda Allah.
Ba
Ba wai don ba
Ya banna.
Allah malam Umaru tsaya. Dan Allah.
Ya banna bayan matan nan ta zama tasa.
Malam Umaru. To ta yaya ta ci amana?
Gashi an riga an yi
Ta ci amana. Dan Allah malam Umaru. Dan Allah.
Kai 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 kai, kato katanci ya kaji shekara ta nawa ina biyar sha.
Wai katan.
Ni kan ki sabo wakilin taure yana faɗi game da shi.
Wai katan.
Ni abban iyawa.
Kai.
Wai katan. Wai katan.
Kai.
Je da Allah.
Tsaya.
Haba.
Kai.
Mu je da Allah.
Kai Shitu. Duk inda ga mutum da irin wannan gemu, wallahi ba mutumin banza ba.
To duk wanda ya tsara sunnan manzo Allah ba mutumin banza na ba, sunna ni kai.
Cin amana. Cin amana.
Mu je mu je mu.
Ye.
Mabaru.
Ka san shi.
To, kaga.
Ina ya
Yau sai na ga
A bashi wannan ya tafi amarya a'a.
Ya
Haba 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 haba, dan Allah da Annabi, haba, ya zaka riƙa mun hankali? Haba da Allah da ya haba ya
To ba dan amarya muka Ba dan amarya.
Ya haki. Ya haki. A yi haƙuri. Kar na san ka saba ka iya banka wuta. Kar bayan Allah nan suna kwance suna bacci ka ɗebo kananzir diram uku ko huɗu ka zazzage musu a ɗakin nan.
To gaya musu.
Ka tona musu asiri.
Gaya musu, ai ka ba tana mu. Ai ka ba tana mu. Shikenan, gaya musu.
Wallahi yau ba ni tsoron mutuwa.
A wallahi.
Wallahi ban tsoron.
To shikenan. A
Allah ya yi.
Ba ka tsoron
ka bashi.
Abin da ya zana haka. In ya banka muku wuta duk ta shafi mu.
Wutan ne.
To shikenan.
Kananzir.
Mutum na Allah lahira.
Malam Baru.
Wanda Allah lahira bai wanda a duniya.
Malam Babaru.
Canza.
Malam Babaru, ƙyale shi. Malam
Canza ne kuma Allah ya isar min. Allah ya isar min gare ka.
Ya isa kenan. Ba ka ci komai. Shikenan. Malam Baru. Malam Baru. Kai da shaida. Tunda har wannan bawan Allah ya min haka. Idan na tumbatsa na tunzura, babu abin da zai hana kona gidan nan gaba ɗaya. Gidan zan kona gaba ɗaya, gidan zan tashi. Gidan zan kona gaba ɗaya.
Wallahi.
In ga abin da za a yi. Wannan cin amana ne.
Wallahi cin amana.
Cin amana ne wannan ai.
To kaga.
Maganin basar ɗin nan makarin sa ruwan sanyi.
Mu je ƙofar gida mu cinye kazan nan.
To.
Da duk abin da muka kawo amarya. Ni zan gwada maka yadda za a yi. Ai bai san shekantakar masu wanda Allah ya hore Na'am.
Muje muje. Muje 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 muje.
Na biyo ku.
Ka biyo, ka biyo, ka biyo.
Cin kaza.
Ka ɗauki maganin basir ɗin ka bashi, je shiga ɗaki ka tura ƙofa, ka gargaɗe ƙofa da mai ɗaki ne a ciki kuma ka je ka ci kaza.
To kuma dan na Dan matar ka ce a cikin ɗaki ba aure bai?
Asara biyu zan yi. Allah.
Wallahi da ni zai ci kazan nan.
Wai saboda To shike, muje, eh, muje.
Dan iska ne ni.
Ku yi subscribing wannan account ɗin domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka a cikin YouTube.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
Mun gode.